Mai duka ne arnan suna ta hayaniyansu. Kuma ikon Allah, sai Allah ya zo ta irin kalli dai ƙwallon kafa da Allah mai ce ƙwallo, saboda Allah. Kalli ƙwallo a barbanza. Shiriritan shiririto. Amma kalli inda Allah ya doki kan kafirai akan ƙwallo a Qatar. Akwai sabon da ya faru na zamanin ku akai. Qatar mai ta yi ne? Ta nemi a bata, wal, mu shigo da wannan, ta nemi a bata damar ɗaukan nauyin cin kofin duniya fiye da shekara 12. Ah, ba ki isa ba. Who are you? A poor nation. Ga ta ƙasa ya cir ɗan kaɗan. Duk ƙasashen Laraba ba mai faɗin Algeria, ba mai kuma ƙarancin Bahrain. Ƙasa tana cin ƙananan ƙasashe. Duka duka ba su kai Kano ba, wane su? Amma sai arziki, kuɗi ma ɗuɗu, akwai kuɗi. A tun da kuɗi ba magana ta ƙare ba. An taɓa wasan ƙwallo da aka kashe kuɗi irin bana? Dala biliyan 220? Ina ma kuwa mu ‘yan kai ɗin? Dolar ya akhi, dolar ba fa nairat ba. Dolar. Balarabe in zai gaya mata sai ce dolar, isa R ka ji da kyau. Ce dolar. Dala biliyan bilba, ba fi miliyan ba, bilba. Allahu akbar. 220. Dala ainihin biliyan 1. Kai wasa da ita. Haka ba suka kashe akan ƙwallon nan. To amma abin da zai baka mamaki, yanda kafirai suka yi ta komaji ba isa ba. Suka yi shuru, ashe akwai abin da suke nufi. Sai da abin ya zo kusa, ko da kamar sati suka ce daga dokokinmu ba magana giya. Suka ce, "What? Ba magana giya. Ba maganan waɗancan mutane masu aikin banza LGBTQ da sauransu misali. LGBT? Masu lesbianism da ainihin kaza kaza. Aikin banza ne misali. Babu. Kar ku zo mana shi." Kuma ana kan ƙwallo sai ka ji malam an fara kiransa a tsaya a yi sallah. Ka taɓa jin haka? Ai malam sai hankalin sai tashi. Ka ce to menene wannan ne? Kalli ƙwallo dai a bar banza. Yau ta zama kamar waliya waliya. Imana. Shi yasa ya tabbata a hadisi, Allah in ya ga dama sai ya ɗaga musulunci ko da mutum kafiri ne. Mutanen Germany da yake kafirai ne ba su da hankali, sai 'yan ƙwallonsu suka taho kuma da ainihin alamar 'yan gay LGBT, sun nuna taurin kansu. Nan take suka ba su oda, kar ku kuskura ku sauka a airport na Doha. Get out. Ku fita, suka hana su sauka. Dole suka je dai suka cire wannan da suka zo shine suka dinga rufe bakin su. Ai kun ga team din su ai. Wai ai to an hana mana yancin abin baki. Ku dan an je ƙasar ku sai an bi dokokin ku ba kwa sassautawa? Ku zo ƙasar mutane ku nuna gatsarsa da girman kai. To wannan sai yasa da yawa suka ce Qatar gashe kin kyauta. Gashi dai ƙwallo ne, aikin banza. Suka gayyaci fitaccen mai wa'azin nan ɗan ƙasar Indiya, Zakir Abdulkarim Naik. Ya je ko bai je ba? Ai wannan sai ƙara haukata su. Gwamnatin Modi ta Indiya, wannan ɗin ta'adda wanda har kashin shanu ci yake, inda yana bauta ma saniya. Sun sha kashe musulmi saboda mutum ya ci saniya. Ƙwarai, saniya bauta mata suke. Hinduism. Suka yi ma Zakir duk ƙarya da suka yi. Suka ce ainihin yana money laundry. Suka rufe harkokin shi na da'awa, IRF da ke Bombay, da talabijin ɗin shi Peace TV. Wai duk akan me? Dukiyan wa ya taɓa? Kuma duk wanda ya kalli manhajin karantarwarsa, abin da ke damun su ana ta musulunta. Da yawa 'yan addinin Hinduism, to wannan shine asalin laifin shi.
Ko kai in ka riƙe musuluncin gaskiya, kai mai laifi ne garin. To kai laifin auren su mana, in suka tsira gun Allah. Me so ka faranta musu, Allah kuma ya gama da kai. Ya ranka da wani makhluki. Haka suka raba shi da ƙasar shi ta haihuwa, suka janye mishi nationality din. Yanzu hakan nan bai isa ya shiga ainihin India ba, kuma ɗan India ne. Suka ba shi zama ɗan ƙasan Malaysia, ba su ƙyale shi ba. To ban abin da ya dame su, World Cup, kofin duniya, ku ce zo yi wa'azi, sai suka dinga rawace, ai ɗan ta'adda ne, terrorist ne. Modi da yake ba shi da kunya ya je gun sarkin ainihin Qatar, muna son a yi masa extradition, haɗa shi da Interpol. Suka ce mun ƙi, mun ƙi, gashi ya zo ma wa'azi. Mal ni ban da labarin cewa an ta musulunta, wannan karar ƙara ma labari gishi, amma of course sun ba da labari da yawa sun musulunta, wannan sha'anin Allah ne ai. Sai ga Usman al-Khamis mai hukubatu min tarikh, shi ma ya je. Sai ga Sa'id al-Kamali, fitaccen malamin na wanda ke karanta Muwatta da ka, ya je. Umar Abdul Kafi ya da yawa ne mal abin mamaki. Ana ƙwallo sai ga tsayar. Akwai wanda in suka ji karatu da wani yaro mai ban mamaki al'ajabi wanda yake kamar is physically challenged, in kun lura misali. Wannan wani ikon Allah ne kawai. Da yawa suke ta ƙasashen Larabawa, ku duba. Haka ya kamata in kun ga dama ku yi kira zuwa ga musulunci da kowace irin hanya da Allah ya baka. Akwai wani malami, ko ya sunan shi, na manci sunan shi, ko Jamil Qutb ne, ya taɓa tashi daga Masar ya je da'awa Brazil. Kun san abin da yi? Shi ma sai tracksuit, tracksuit ake ce masa ko? Na ƙwallo. Malami da abin ƙwallo fa? Kuma sai taron da suka musulunta. A je filin ƙwallo, a daki ƙwallon sosai, a dake ta sosai. Lokacin sallah ce to, hayya ila salat. Suka ce, this guy is enlightened. Wannan malami ya sa abin da yake. Haka hikimar da'awa ce. Yanzu kai kaje kai ƙwallo yanzu kai? In ba ta kama ba? Amma in ka samu gidanka a keɓe banda bayyana tsiraici, wannan babu laifi, ai tsinka jiki ne, amma a yanda take ƙwallo. Abin da nake cewa, Allah yakan ɗaga musulunci da duk abin da ya ga dama. Yanzu Qatar sun sa ta gaba su yi ta surutu, ita kuma ta ce yau dutsen da ke ruwa bai sama ana rana ba, duk su ƙara tsayarsu. Dutsen da ke tsakiyar teku a ƙasa ya sama ana rana? Kuɗi akwai ce da ɗon ba shi kenan ba, kuma an kashe kuɗin. Amma mamakin da nake, dala biliyan 220. To Allah ka ba mu so mu sarrafa su yadda ya kamata, su a ganin su yadda ya kamata kenan. Sun hana kuma shan giya. Wasu na cewa sun ɗaga ƙafa. To sai dai muna cewa da su, in za ku hana giya ya ko Qatar, to ai ana sai da giya kuma a ainihin jirgin ku. Ƙwarai, Qatar Air suna sai da giya. Ni na ga wannan dan na hau daga Doha zuwa Singapore 2013, suna sai da giya. To in za ku wannan babban jihadi, to ku hana a jirgin ku. Ban sani ba, 2013 kusan shekara 10, kila ko kun daina yanzu, Allahu a'lam. Amma ni shaida ne suna irin su Emirates, ban hau wannan an ban labari. Amma za ka yi mamaki, jirgin Egypt Air ba sai da giya. Kila za ka fi tsammani kamar Egypt. Jirgin Biman Air da Bangladesh ba sa sai da giya a ciki. Dan na hau Biman daga ainihin Dubai zuwa ainihin wato Dhaka, Bangladesh, ba sa sai da giya. To ya kamata ashe in za ku yi, ku yi ƙoƙari ku hana sai da giya a airline ɗinku misali. Don wannan jihadi kuka yi babba. Suka ce ba su taɓa ganin ainihin wasan ƙwallo da aka yi masa gata irin wannan ba. Duk kujerar da wai za ka zauna ɗan ƙwallo, an aje maka jaka cike da alkhairai. Ai kun gane, duk kujera za ga abincin da kake buƙata, kila kuma da sauran bayani baka sani ba, Allahu a'lam. Ƙwallo. Ashe kenan za ka iya amfani da abin da Allah ya hore maka wajen tare da balga inda take a wurinmu. Ba ta da kima, ba ma yinta. Duk abin da nake kallo a ban ga abin da na kasa ma sha'awar shi irin ƙwallo ba.
Baya burge ni. Amma kalla sha'anin Ubangiji. To Allah ka sa wannan zama shine alkhairi, ya zama kuma sababi da dalili na daga darajar musulunci da musulmi duk inda suke. Mu samu wajen kwana ko? A lokacin ya cika? To shikenan, za mu tashi mu sake.